Mazauna birnin Nairobi na ƙasar Kenya suna zuba idanu su ga ko sabuwar gwamnatin Kenyatta za ta cika alƙawuranta na samar da ayyukan yi da kuma bunƙasa tattalin arzikin wannan ƙasa. Har yanzu mutanen Najeriya na ci gaba da haihuwa sosai, kuma ana tsammanin Najeriya za ta zama ƙasa ta huɗu da tafi kowace ƙasa yawan mutane a duniya nan da shekara ta 2050. Buzayen da suka rabu da gidajensu a Libya sun yi kira ga gwamnatin ƙasar da ta kare haƙƙoƙinsu. Yahudawa na kai ziyara zuwa coci mafi yawan shekaru a Afirka mai suna El Ghariba, wanda yake misalin kilomita 500 kudu da babban birnin Tunis a ƙasar Tunisia.